أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wat tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 16 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 12 ga watan Sha'aban, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka domin ɗora wannan karatu mai albarka. Idan ba a manta ba, a satin da ya riga ya gabata mun kammala hadisin a Abi Huraira radiyallahu anhu, ɓangaren abin da ya shafi namuzaj li ta'arifi malikun min muluki Rum ala Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani sample da misali da aka kawo akan abin da ya shafi a sarki daga cikin sarakunan Rumawa da ya kawo magana ko ta'arrufi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da annabta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mun ji wannan hadisin bi dulihi, ma'ana da tsawonsa gaba ɗaya da kuma abin da ya kunsa. To a yau abin da za mu tashi shine namuzaj lita'arufi malikun min mulukil Habasha ala Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sample abin da za a kawo misali domin sani daga cikin wani sarki daga cikin sarakuna Habasha, su ne mutanen Ethiopia kenan, wanda ya zo, ma'ana wanda ya tabbatar da annabta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za a kawo sample da misali a wannan ɓangare. Mun ji na mutanen Rome a wancan lokaci, to a yau kuma za a ba da wanda suke na su alhabasha kenan, mutanen Habasha. Wa fi hadisi hijrati sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wa fi hadisi hijrati sahabati Rasulillah Muhammadin ila al-habashati ba'da ma ta'arradu lahu min al-aza wa tadyiq zikrun lima tandawi alaihi da'awatu nabiyillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaq wa mura'atil huquqil insaniyya wal birri bil akharin, wa zalika ma lakhasahu as-sahabi Ja'far bin Abi Talib li malik al-Habasha waqti idhin an-Najashi hina sa'alahu an dinihi wa ma yad'u ilai, wanda shine abin da za a tattauna a kansa. Wa fi hadisi hijrati sahabati Rasulillah, a cikin hadisin hijirar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Habasha, zuwa Habasha, wanda mun karanta wannan a baya, hadisin hijira Wanda sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha, hijira ta farko da hijira ta biyu, duk mun ji wannan, ba a buƙata sai mun sake kawo wannan tarihi. To ya ce a cikin wannan hadisin na hijirar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Habasha, ba da ma ta'arradu lahu min al'adha, bayan abin da suka bijiro masa na daga abin da yake na cutarwa iri-iri. Idan sun bullo ta nan sai su bullo ta nan, idan sun bullo ta nan sai su bullo ta nan, haka dai suka dinga tanawwu na wannan abin da yake nau'o'in cutarwa, wata diyiq da kuma kuntatawa. To sai ce zikirun limatan dawi alaihi da'awatu nabiyillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace za mu ambaci abin da ta kunsa ita da'awar annabin Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaq, na daga abin da yake kyawawan ɗabi'u, wa mura'atil huquqil insaniya, da kuma kiyaye haƙoƙin ɗan adam, wal birri, da nagarta, bil akharina, ga wasu mutane na daban. Ka kyautata musu, kai musu nagarta, kai musu alkhairi. Wannan yana daga cikin ɗabi'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam, mahasinul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Duk abin da ya zamto kyakkyawar ɗabi'a ce manzo Allah ya sifantu da ita. Wa innaka la ala khuluqin azim, kamar yadda Allah ya faɗa, hakika kai kana kan wasu ta'adu, ma'ana wasu al'adu, wasu ɗabi'u wanda suke masu girma, masu kyau. Kuma misali gaskiya, amana, an gane ko? Gaskiyar zance wajen zance, ma'ana ya faɗi gaskiya, sannan mai amana ne, sannan kuma mai tausayi ne, sannan mai kyauta ne. Irin waɗannan abubuwa mahasinul akhlaq wa mar'ati huquqil insaniya, da kuma kiyaye haƙoƙin 'yan adam, wanda za mu zo nan gaban Allah ya kai mu, za a faɗi abin da yake huququl insan, a zo a magana akan huquqil abawai, sannan za a zo a magana akan huquqil musinnin, za a zo a magana akan huquqil zawatul ihtijaj, ma'ana zawatul hajatil, zai zamto kasa, zawatul hajatil kasa, wanda suke da buƙata, wanda suke buƙata ta musamman, su ma an yi magana akan su. Haka dai akwai huquqil aulad, haƙoƙin yara. To nan dai sai baka a dunkule tare da kiyaye haƙoƙin ɗan adam. Aka ce ɗan adam kowane ɓangare, ɓangaren yara daban, ɓangaren manya daban, ɓangaren mata daban, ɓangaren manya maza su ma daban. Haka wanda suke da buƙata ta musamman, masu larura, su ma an yi magana a kansu. Masu taman taɓuwa kai, wanda suke masu taɓin hankali, za mu ji misalan da ya kawo a nan gaba in Allah ya kai mu. Wal birr bil akharin, da kuma nagarta, aikata abin da yake nagarta ga sauran mutane. Wa zalika ma lakasahu sahabi Ja'far bin Abi Talib li malikil Habasha. Yace wannan ya kasance abin da yayi talkisin sa, mai yayi samore ɗinsa, ko wannan sahabi Ja'far bin Abi Talib yayi, ya tattara shi, ya taƙaice shi ga sarkin Habasha Najashi waqata izin, ma'ana waqata izin, a wannan lokacin da aka kirawo su. Mun ji a baya cewa sahabbai an tsangwame su, an takura musu, an hana sakat wajen gabatar da addininsu. Sai manzo Allah ya ba su shawara su hijira zuwa Habasha. To da suka je Habasha, sai aka tura wasu mutane da kyaututtuka su je su samu sarkin Habasha, lallai lallai ya dawo da wannan mutanen. Sun bijirewa addinin iyaye da kakanni, sun ba sa addinin iyayensu da kakanninsu, sannan kuma ba sa addini shi wannan sarkin. To saboda haka sai sarkin ya ce a'a, ba zan sallama su ba a gare ku, a kirawo su a tattauna tsakanin mu da ku, a ji ta kowane ɓangare kafin a yanke hukunci. To shine sai aka ce shi Ja'far bin Abi Talib ya yi talhisi, ya yi samari din abin da yake da'awar manzo Allah ta kunsa, ya yi wannan talkisin abin ga shi sarkin Habasha a wannan lokaci, Najashi kenan. Hina sa'alahu an dinihi, lokacin da ya kirawo shi ya tambaye shi akan addininsa, wa ma ya da'u ilai, da kuma abin da yake kira zuwa gare shi, addinin wa annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da yake kira zuwa gare shi. Fa qala, sai ya ce Ma hadha ad-dinu allazi faraqtum fihi qaumakum? Yace menene wannan addinin da kuka rabi, ma'ana kuka rabu da addinin mutanenku? Wani addini ne wannan wanda yasa har kuka rabu da addinin mutanenku? Walam tadkhulu fi dini, ba ku shiga addini na ba, wala fi dini ahadin min hadhihi al-umam, ko addinin ɗaya daga cikin waɗannan al'ummatai duk ba ku shiga ba. To yi masa wannan tambaya. Fakana alladhi kallamahu Ja'far bin Abi Talib, sai ya kasance abin da Ja'far bin Abi Talib ya gaya masa shine, fakala lahu, sai ya ce da shi, ayyuhal maliku, ya kai wannan sarki, kunna qauman ahla jahiliyyati na abudul asnam. Yace mu mun kasance ne, ya kai sarki, mutane ne ma'abota jahiliya, suna bautawa ko muna bautawa gumaka. Wa na'kul maita, sannan muna cin mushi. Wa na'til fawahisha, muna jewa alfasha, duk abin da yake alfasha ne iri iri kowanne za mu je mu aikata. Wa naqda'ul arhama, muna yanke zumunta. Wa nusi'ul jiwara ko jawara, sannan muna munana makotaka, makoci da makoci ba zaman lafiya, makoci da makoci ana munana zamantakewa, ba mutuntawa, ba girmamawa. To sai gaya musu wannan. Ya akulul qawiyyu minna ad-da'ifa, ya ce mai ƙarfi daga cikinmu yana cin haƙƙin wanda yake mai rauni a cikinmu, haka ake zaune. Yace fa kunna ala zalika, mun kasance akan wannan hali, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan, har sai da Allah ya turo manzo zuwa gare mu. Na arifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu. Yace mun san abin da yake nasabarsa da gaskiyarsa da amanarsa da kuma kamewarsa. Fada ana ila Allah, sai kira mu zuwa ga Allah, mana mu yi imani da Allah ke lin wahidahu, domin mu kadaita shi, wa na'budahu, mu bauta masa, wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi, sannan mu wofinta, mu ciru, mu daina abin da mu muke bautawa da iyayenmu na daga abin da yake saɓanin shi Allah. Haka maza Allah ya zo kira mu akan wannan. Min alhijara, na daga duwatsu, wal awthan, da gumaka, wa amarna bi sidqil hadith, sannan maza Allah ya umarci mu da
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
gaskiyar zance. In za mu zance mu faɗi gaskiya, kada mu ƙarya. Ƙarya tana da cikin alkaba'ir, manyan zunubai, ba a raina ƙarya. Kana ganin abu ne mai wanda yake ƙarami, wata sabuna hayyin wa huwa inda Allah azim. Kuna ganin abu ne wanda yake ƙarami, amma a wajen Allah mai girma ne. Laifuffuka da yawa mutane suna raina su. Sahabbai suka ce radiyallahu anhum, mun kasance a lokacin Annabi sallallahu wasu abubuwan muna lissafa su a cikin mubikat, abubuwan da suke na halakarwa, manya-manyan zunubai. To amma a bayan zamanin kuma sahabbai sai mutane suke aikata su, amma su a zamanin su suna ganin wannan abun wanda yake abu ne mai halakarwa, abu ne mai hatsari, kamar yadda yake a yanzu rashin gaskiya, yin ƙarya wajen magana, Sahabbai suna jin tsoron wannan. Duk abin da za ka faɗa ka yi gaskiya. Komai ƙanƙantar abin ka raina wannan ƙarya ɗin. Ko da a waya ne ka ci ina waje kaza, ko wani yana kwanta a ɗakinsa sai ya ce ai ina waje kaza, ko kuma ga nan na tuwo, bai riga ya tuwo ba. Yana ganin wannan ba wani abu ne mai girma ba a wajen Allah, kuma ƙarya tana cikin alkaba'ir, manyan zunubai. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce idan kuka nisanci manyan zunubai, za mu kankare muku wanda suke ƙananan zunubai, za mu shigar da ku mashiga wacce take ta karamci, aljanna kenan. To ƙarya tana cikin alkaba'ir. Akwai abin da yake a bayan ƙarya, sai akwai littafin alkaba'ir na Imamu Zahabi, ko wanda ya kawo kabiratul ula, kabiratul saniya, kabiratul salisa, haka ya jero su. Sai ce kabiratul saniya ko kabiratul ula alwat, sai ya kawo luwati, sai ya kawo hadisi da ayoyi. Kabiratul salisa az-zina, sai ya kawo ayoyi da hadisai. Kabiratul salisa al-kadhib ko ar-rabi'a al-kadhib, an gane ko? Sai ya kawo ar-riba, ita ma sai ya kawo ayoyin da suke magana akan riba da ayoyin da suke magana da hadisan da suke magana akan wannan. To shine ya ce manzo Allah ya umarce mu bi sidqil hadis, da gaskiyar zance, wa ada'il amana, da kuma me riƙe amana da kuma sauƙi amana, ko riƙe amana da riƙe wannan amana ya zamto an tu'addil amanati ila adiya, ko inna Allah ya amurkum an tu'addil amanati ila adiya. Allah yana umarta ku da kuma yadda amanoni zuwa ga ma'abotanta. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi a cikin hadisi, idza duwi'atul amana fantazirus sa'a. Idan aka wulakantar da amana, to ku jira tashin alkiyama, ƙarshen duniya zo. Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi ko kuma ila ghairi mawdi'ihi. Idan aka jingina al'amari ga wanda suke ba ahalin abun ba, to an ci amana. Duk abin da mutum bai cancance shi ba, ba ahalin abun ba ne, bai dace da abun ba, aka ɗauka aka bashi ko aka sa shi, to an ci amana. Wannan cin amana ne. Ko shugabanci ne wanda bai cancanta ba, an tabbatar da cewa bai cancanta ba, aka bashi wannan shugabancin, to an wulakantar da amana, an ci amana. Bangarori kowanne, shugabancin abin da ya shafi rayuwa, a ce gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko waye, ko wani shugabancin addini, ko wanda zai jagoranci mutane, limanci ne ko menene, bai cancanci a bashi ba, aka yi alfarma a wajen, ko dan a ce a gado ne, ya gadi babansa ko kujerar babansa, kuma bai cancanci ya gada din ba, bai yi karatun da zai gaji wannan ba. A musulunci, a sunna, babu gado. In ka yi ka cancanta a baka, in baka cancanta ba a ba wanda ya cancanta. To wannan shine jingina al'amari ga wanda ba ahalin abun ba, wannan cin amana ne, kuma alama ce ta ƙarshen duniya. An gane ko? To sai ce musu wa ada'il amana wasilatul rahim, da sadar da zumunci. In ji shi Ja'far bin Abi Talib, manzo Allah ya umarce mu da sadar da zumunci na kowane ɓangare. Sadar da zumunci kala kala ne. Sadar da zumunci yana ɗaukar ka taka da ƙafa ka je ka kai zumuncin ɗan uwanka, abokinka ne ko ɗan uwa ne na jini ko wani ɗan uwan mahaifi ko ɗan uwan mahaifiya, ka taka ka je ka gaishe shi, ka yi zumunci. Sannan kuma idan mabukaci ne kai kuma kana da wadata, bai wadata ba wannan, ka je ka taso ka kaɗa riga ka tafi, ko ba ka yi zumunci ba. Da sauran zumuncin har yanzu, ka je da ƙafa, yana buƙatar abinci, ba shi abinci, dole ne, wajibi. Yana buƙatar magani, zai sai magani, ka bashi kuɗi ya sai magani. Yana buƙatar sutura, ka bashi. Bayan ka taka ka je, wani lokacin ma tura mai kuɗi ma ya kuma ka je ma. Eh, ya kuma na da ka je ka taso haka kurin, gwanda yana buƙatar kaza ya ce to turo account ɗinka a turo maka, ko ka aika abinci a kai masa, ko ka aika kuɗi a kai masa, ya fi ka je ka taso haka. To wannan yana daga cikin zumunci. Ko dai a yi zumunci na ƙafa da ƙafa, ko a yi zumunci na kyautatawa, ko a yi zumunci a kira a waya wani lokacin a gaisa, duk wannan ci gaba ne. Ko da misali ka ɗan kwana biyu ka je, za ka iya kiran mutum kai gaisa da shi, ko kai mai text message ko da ake yi, Ka tura masa, ya gida, ya aiki, ya waye, zai ji daɗi. Ya iyali, kuna lafiya? Da fatan kuna lafiya. Ka tura masa, kai masa fatan alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya albarka, Allah ya sa ya shiri zuriya. To kowa kai masa wannan zai ji daɗi. To wannan yana daga cikin zumunci, wasilatul rahim kenan ko? Wa husnil jawar, da kuma kyautata makotaka. Shine duk wanda ya zamto makocinka, tunda Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jaril junubi. Sai aka ce mai wasahibul jambi. Me wal jari zil qurba? Makoci wanda yake na kusa. Wanne kenan? Wanda kake da dangantaka da shi, ko ga dangantaka ta jini ga makotaka. Wal jari zil qurba wal jaril junubi. Da wanne ne jarul junubi? Malamai sun ba da fassara guda biyu ma ko sama da haka, malaman tafsiri. Wal jarul junubi, wasu ka ce matarka tana da uku, wal jarul junubi makociyarka ce, wa zauja a zauja wal jarul junubi. Wasu kuma suka ce a'a, yana ɗaukar duk wani wanda yake kusa da kai, maƙocinka na kusa. An fahimta ko? Wasahibi bil jambi. Wane ne wasahibi bil jambi? Shine lokacin abokinka na abokin tafiya ko?
Ko a gona ko a hanya.
Eh, a hanya kuka haɗu, ko a jirgi ga kujerarsa ga taka, ko a mota ga kujerarsa ga taka, maƙocinka ne har zuwa lokacin da za ku rabu. To dole ka kiyaye haƙƙin maƙotaka a wannan lokacin. Sai mai wabin sabil ko da matafi, wannan daban, dama ana magana akan kyautata musu, muna magana akan maƙoci. Ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta wanantu annahu sayuwarithuhu. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibrilu bai wuce ba yana mun wasiya da makoci, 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 har sai da ne zaton cewa makoci zai gadi makocinsa, saboda yadda yake mun wasiya, ka kula da makocinka, kar ka cuci makocinka, ka kula da bukatarsa. Mun kai gabar da dole sai mun taimaka juna a wannan lokaci. Makota su taimaki makotansu wanda suke kusa da su mabukata, ba burgewa ba ce. Za mu zo na makaranta hadisi nan gaba, wanda a cikin hadisi mutum zai zo a ranar kiyama ya shaƙo makocinsa ya ce, ya Allah subhanahu wataala, na buƙaci abinci, wane bai bani, na buƙaci ruwa, wane bai bani ba, na buƙaci sutura, wane bai bani. A wata ruwa masu aka Allah ne zai ce, ya kai bawa na, na buƙaci ka ciyar da ni, baka ciyar da ni ba, na buƙaci ka shayar da ni, baka shayar da ni ba, na buƙaci ka tufatar da ni, baka tufatar da ni ba. Sai ya bawa ya ce, ya Allah, ya za a ciyar da kai, kai ne ubangijin halittu gaba ɗaya? Sai ya ce, ai maƙocinka ya buƙata baka bashi, da ka yi kamar ni kai wakil, da ka samu rahama ta da gafara. Saboda haka dole ne a kula da juna, a taimaka wa juna, a ɗauki ɗabi'a ta sahabbai, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita buƙatar ƴan uwansu ko da suna da buƙatar wannan abu, za su haƙura su ba ƴan uwansu. In ba kai wannan ba, to tsakura wa ɗan uwanka in imaninka bai kai wannan. Ko abu ne kake da shi ɗan ebu kaɗan ka ba ɗan uwanka, ko ya yake, ba wasu aka ka ɗauka ka ɗunguma ka bashi gaba ɗaya ko ka raba gida biyu, ba lallai imaninka ya kai wannan ba. Ba shi da amfani. Abin da kake da shi ɗan uwanka yana buƙata ba ka bashi. Wannan ba ƙaramin raunin imani ba ne, cewa kana ganin maƙocinka ka san kuma yana buƙata. Kuma akwai wanda suke su sahabbai la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane ta hanyar naci. Wani ko zai mutu ba zai roƙa ba, yana da wannan ifafa ɗin, kamewa ko ba zai iya ba. To kai ba sai an ce ka zo ka bashi, ko ya zo ya ce ka bashi, maƙocinka ne ka ɗauka ka bashi. To dole idan muna so Allah ya ji kanmu ya tausaya mana, sai mu tausaya wa wanda suke na ƙasa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke a bayan ƙasa, wanda yake sama Allah sai ya ji kanku ya tausaya muku. Ko ya yake in kana bayarwa za a rage raɗaɗi. Mutane da yawa suna cikin tashin hankali, Da buƙata wanda za ka yi ta ganin kyasa-kyasai, wani ya zo ya ci maka kaza kaza. Kuma yanzu abubuwan ya yawaita, kuma za ga 90% kusan gaskiya ne abu. Saɓanin da da ake samun makarita ko za su zo su fake da abun suna neman kuɗi suna waye. To yawanci bil haqqi ne yanzu, da gaskiya ne, ya shafi kowa, sai an daure. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan yana muku alƙawarin talauci idan me kun ciyar, amma kuma yana umarta ku da alfasha. Abin da yake saban Allah ba abin da ba za a yi ba. In aka zo biki ko wani abu za a kashe kuɗi a yi abin da aka damu, ana ba kuɗi ba kuɗi to, amma kuma abin da yake aikin alkhairi ba a yi, domin shaidan zai ce in ka bayar ba za ka talauce, in ka bayar kuɗinka zai ƙare, in ka bayar dukiyarka za ta rabu. To sai ga ana kamewa, ana kamewa. Akwai kisar da aka bayar ta wani bawan Allah wanda duk watakila kun san labarin a zamanin. Za a kawo ta ne don ya zama to izina ga dukkanin al'ummarmu. Sanannen abu ne, sanannen labari ne, wani bawan Allah saboda karamcinsa da kyautarsa, irin ana yi gobe sallah din, to sai je ya yi fafutuka, ya buga, ya buga, ya buga don ya samu abin layya, babbar sallah ce. Saboda haka da ya tafi sai da ƙyar ya samu kuɗin rago, ya siyo rago, ya to ya zo kasuwarsu, ya sami wani yaro nasa a kasuwa, ya ce sauri ka je ka yi wannan ragon kafin kuma yamma ta mu koma gida. To sai bawan Allah ya kamo rago ya taho da shi, shi wanda aka ba mai gidansa ya aiko shi kenan. Sai aka samu akasi, gida ne mai kama ɗaya ko gida ne akwai ƙofa guda biyu, ga gidan wancan ɗin ga gidan makota. To ya ɗan kuskure kwatancen da aka ba, sai ya je kai ragon gidan makotan maimakon gidan shi wannan mutum. To shi kenan ya koma kasuwa ya ce Alhaji an kai rago. Ya ce to masha Allah, masha Allah, na gode. Da yamma ta yi ya kama hanya ya taho shi mai gida, ya zo ya sallama sai ya ga shiru, bai ji kukan rago ba. Ya ce da shin ban turo a kawo rago ba ne ɗazu? Sai suka ce a mu ba wanda ya kawo mana rago, ba wanda ya zo. Sai ya je kukan rago a makota, sai ya ce ku kasa kunne, wancan kukan ragon da kuke ci lallai ragonku ne, to amma an samu akasi, wanda ya turo ba nan ya kawo ba, me ya kawo muku sai ya kai can gidan. To sai ya ce ya kuke gani za a yi? Suka ce a'a, ai muna ganin kawai a je a yi sallama a ce wannan rago ba nasu ba ne, ba za mu yadda in kai ne za ka eh. To saboda haka suka ce dole sai an karɓo. Ya ce shi kuma za an riga an kai, sai dai suka haƙura iyalan nasu, kuma bai da wani kuɗin ragon. To ya za ka in kai? To saboda haka sai ya ce to abin musu ragon, ni dai ba zan karɓo wannan ragon ba saboda karamci, mai da hannun kyauta ba a je a kai kuma a karɓo. Sai ya ce ku yi haƙuri zan sake fita. Saboda haka sai ya fita kasuwa. Yana zuwa kasuwa cikin hikima Allah da ikonsa da rahamarsa, sai ya taya wani babban rago wanda ma babba ne ya kuma wancan ma. To yana taya aka ce dubu kaza ne, to amma ka ɗauka an baka kyauta ba sai ka biya kuɗi ba. An gane ko? To me yasa aka ba shi kyauta? Sai aka ce shi asalin mai wannan ragon ya zamto yana da tumaki da garken dabbobi, amma an haifa masa yawanci asara yake. To sai alwashi ya bakanci cewa an dai waɗannan dabbobin da aka haifan masa suka zauna, to ragon farko duk wanda ya fara zuwa bonus ne, kyauta ne. Duk wanda ya fara tayawa ragon farko ya zo kasuwa ya fara tayawa, ya ba shi kyauta. Kuma sai aka sa shi wannan mutum shi ya fara zuwa ya taya wannan rago, aka ce ya ɗauka kyauta an ba shi. Me ya kai? Ko waccan kyautar da karamcin da ya Allah ya ninninka masa tun a duniya, wannan ya faru kafin ma ya je lahira. To kaga in kana kyauta kana abun nan, Allah zai ninninka maka, zai taimake ka, zai haɓaka dukiyarka, duk wani damuwa ta ka Allah zai yayi ma. To wannan fa shine abin da ake magana wa husnil jawar, da kyautata makotaka.
Yasa an kawo manzo Allah magana wata mata ana ta yabanta yabo na alkhairi, aka ce tana yawan sallah, tana yawan azumi, tana yawan sadaka, tana yawan kyauta, amma kuma tana cutar da makotanta. Mazala ya ce ya wuta ce wannan, ba ya aljanna ba ce, saboda me? Bata kiyaye haƙƙin makotanta. Wancan tsakanta ne da ubangijinta ko, amma wannan kuma sadaka zai zamto ta yi sadaka za ta iya samun lada, amma kuma akwai al-mu'amalat, abin da yake mu'amala da kake tsakaninka da makota da mutanen da kake mu'amala da su. Addinin mu'amala, addini fa mu'amala ne. To da yawa mutane suna kuskurewa, suna faɗuwa wajen mu'amalar su, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da kyawawan ɗabi'u. Da haka mu dinga karanta tarihinsa da ɗabi'unsa da yanda ya zauna da sahabbansa da matansa da kuma sauran al'umma kowane ɓangare. Zawatil hajat, ma'ana zawatul hajatil kasa, wanda suke ma'abota buƙata ta musamman ma manzo Allah baya wulaƙanta su, yana ba su haƙƙinsu. An kawo hadisi, za mu zo nan gaba kamar yadda nake faɗa, za a kawo hadisin. Akwai wata mata da take da taɓuwa kai, ta zo ta ga manzo Allah sallallahu a bakin hanya, ta ce tana da buƙata za ta tattauna da shi. Manzo Allah ya ba ta dama ta ma'ana ta tafi da shi bakin hanya gefe, suka je suka tattauna iya abin da take buƙata na tattaunawa. Bayan ta gama kuma ya sallame ta ya koma ya tafi sa. Ta kira shi kuma ya ji duk inda ta kira shi suka je suka tattauna, duk da ya san cewa tana da wannan buƙata ta musamman, amma bai wulaƙanta ta. An gane ko? To wannan shine wa husnul jawab wal kaffi anil maharim. Jafar bin Abi Talib ya cigaba cewa manzo Allah ya umarce mu da kamewa daga abin da yake haramun, waddi ma da jina ne, kada a zubar da jinin juna, duk wani abin da yake haram a kame. Wani hana anil fawahish, sannan ya hane mu daga abin da yake alfashoshi, abin da yake alfasha, duk abin da ya zamto alfasha ne, zance na batsa da abin da yake zina da ruwa da sauransu, duk waɗannan abubuwa musulmi na ƙwarai baya yin su, mumini baya yi, sai dai illal lam allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illal lam. Su muminai su ne wanda suke nesantar manyan zunubai da alfashoshi, sai dai lamam abin da yake saga'ir, ƙananan zunubai da ba a rasa ɗan adam da su. Dukkanin masu kuskure ne, sai kai kuskure ma wani lokacin baka sani ba, amma kuma koyaushe wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, sai aka ce walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Su ne waɗanda in suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu ta hanyar sabo, sai su tuna da Allah, sai su nemi gafarar zunubansu, domin ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Shine wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah ke. Ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Sannan walam yusirru ala ma fa'al, ba sa nacewa da dogewa akan abin da suka aikata na sabo. In sun yi kuskure tuba suke, sai su gyara. Shi mumini baya dagewa kan sabo. Wala yahillu lahu an yakira tauba ko hatta mi yahdini Allah fa innahu min alamati shika wal khizlan wa damsil basira. Kamar yadda mai aktar ya faɗa ko ba zai ci bai halatta a gare shi ya jinkirta tuba ba, ko ya ce hatta ya dini Allah, har sai Allah ya shirya da ni, domin yana daga cikin alamati shika wal khizlan da tabewa ko wancan rashin rabo ko da kuma khizlan tabewa da kuma damsul basira, toshewar basira ko shafewar basira. To wannan shi sai ke cewa wa qawli zur, da zancen ƙarya, abin da ya yawaita kenan yanzu ana cikin hatsari, mutane da yawa suna cikin hatsari. Zancen ƙarya da shaidar ƙarya, yanzu mutum zai yi posting ɗin abu ya ce an yi kaza, ba shi da tabbacin abun bai, kawai an turo masa forwarding, sai ya tura, sai ya tura, sai ya sake tura, baka da tabbacin abu kawai ka tura. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ko idan fasiki ya zo muku labari ku tantance, ku yi bincike. An tusibu qawman bi jahalatin, kada ku ma'ana ku yi wa mutane mu'amala da jahilci, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina.
Sai kuma waye gari akan abin da kuka aikata kun yi nadama. Yawaitan magana, yawaita magana da kuma yawaita rubuce-rubuce wanda ba tushe a kansu bai kamata ba. Wannan babban laifi ne. Ka tabbatar da ingancin abu kafin ka yaɗa shi. Ko da hadisi ne, ba a yaɗa hadisi kamar yadda ake cewa wanda ya za ga an turo hadisi an ce wanda ya bishara da shigar wata kaza ko zai samu menene, za a masa rahama kaza, ko kuma in bai tura ba mutane 20 ko 30 bala'i da musiba da jaraba da waye za ta same shi. Sai a ce kuma annabi ya ce. Ka jingina wa annabi magana. Mazala kuma ya ce man kazaba alai muta'ammidan falayta bawa maqadahu minan nar. Wanda yayi jingina ƙarya a gare ni ya ce na ci ban ce ba, to ya tanadi mazauninsa a wutar jahannam. To akwai hatsari. Ko hadisi ne aka turo ma, tabbatar da ingancinsa ya inganta kafin ka ci ka tura wa al'umma don faɗakarwa. Mutane da yawa wasu suna son faɗakarwa ne, to amma sai su yi faɗakarwa akan abin da bai inganta bai. Tambaya, tura ka ce wannan hadisin ya inganta, ka tambayi malami, hadisin ya inganta, zan iya tura shi? In aka tabbatar maka sai ka tura. Wasu na ƙoƙarin wannan, su tambaya su ce wannan hadisin menene ingancinsa, to sai a gaya musu dan gudun kasewa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Sannan Jafar bin Abi Talib yake cewa wa akali malal yatim, da kuma cin dukiyar maraya. Manzo Allah ya hana mu cin dukiyar maraya a cikin ɗabi'un da ya koya mana da kuma abubuwan da ya zo ya karantar da mu waɗannan abubuwa. Wa qazfil muhsanat, da kuma ƙazafi ga wanda suke katangaggun mata kamammu, a yi musu ƙazafi na zina da abin da yake alfasha da sauransu. Kai baka tabbatar da wannan ba, a wa mutum ƙazafi. Aka ce mutum huɗu ne fa za su zo su ba da shaida akan zina, sun gan su turmi da tabarya ko kamar yadda ake faɗa. Idan aka samu mutum uku, na hudun ya ce ba haka ba, sai an musu bulala 80-80 na ƙazafi. Kuma in ka duba cikin hadisin manzo Allah sallallahu gaba ɗaya wanda aka yi wa rajamun nan, aka yi musu haddin zina, ba kama su aka da kansu suke kawo. Akwai Ma'iz ko wanda ya zo ya ce a tsaye min da haddi ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya sake ya kawo da kansa, ya sake cewa ya ma'aikin Allah, haddi ya kama ni. Ya kawo da kansa har sai da ya faɗa sau huɗu, ya ce akwai hauka a tare da kai, kana ta taɓin hankali ne? Ya ce bai kalau yake. To daga nan kuma da ya ikirari da kansa, to shine sai aka yi masa wani. Akwai Imra'atul Ghamidiyya ko wannan matar, wata mata ta zo ta samu manzo Allah take cewa ya ma'aikin Allah, ina da ciki na zina, ka tsayan mun da haddi. Sai ya kau da kansa. Ta sake juya ta nan ɓangaren ta gaya masa, ya kau da kansa. Ta sake koma har sai da ta yi ikirari so huɗu. To sai ya ce waye waliyinta, majibincinta wanda zai kula da ita, ya tafi da ita, ya je a yi renon wannan cikin har sai ta haihu a zo da ita. Aka tafi da ita. Bayan ciki ya kai har ta haifi yaro, tana haihuwa aka sake dawa saboda imani ba ta san ga abin da za a mata, amma ta sake dawo. To sai ta ce ya ma'aikin Allah, na haihu ga yaron nan. Ma aka ce ku sake koma a je a kula da yaron har sai an yaye shi. In aka yaye shi ku dawo. Bayan ta yaye yaro ta sake dawo, aka ɗaure ta a cikin kayanta, aka yi mata rajin, aka jefe ta. Su sun zaɓi su yi a tsarkake su a duniya, su je lahira lafiya lau. Saboda haka manzo Allah ya ce ta yi tuban da za a raba mutanen Madina wannan tuban da sai ya ishe su har duniya ta tashi, ba za a daina ambaton wannan mata ba da alkhairi. Kuma manzo Allah ya mata sallah ƙarshe kenan.
Ita yanzu da aka jefe ta ba ta da laifi kenan.
An wanke ta, an wanke ta kuma yawon ko. Saboda haka, saboda yana da hatsari gaskiya ka jingina mutum na ba gan shi ba. Duk kaga da kansu suka zo suka faɗa, ba a samu wani an ce an kama su mutum huɗu sun gani ba suna yi, sai dai da kansu suke zuwa su ikirari, kuma aka tabbatar da cewa da hankalinsu, ba wai rashin hankali yasa suka faɗa ba. To saboda haka kai a yanzu in kana laifi ba sa ka zo ka tona kanka ko ɓoyewa shi yafi alkhairi, tunda ba shari'a musulunci ake ba. Za ka ɓata kanka suna, ka tuba tsakaninka da Ubangijinka, ka daina, ba wanda ya sani. Allah ya rufa ma asiri, domin a ranar kiyama za a zo da mutane wa Allah zai sa hijabi tsakanin mutum shi da ubangijinsa. Allah zai kirawo wani mutum, kowa za a ce to wani kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza.
Bawa ya yanke ƙauna ma ya halaka kawai. Sai Allah ya ce to kamar yadda ya zamto kana da rufin asiri a duniya, to a yau ma an rufa maka asiri, ba wanda zai sani kamar yadda ba a sani a duniya ba, ka je an gafarta. Rufin asiri yana da daɗi. Ko da mutum kaga yana laifi, rufa mai asiri, kar ka yaɗa shi, kirawo shi kai masa nasiha kai da shi, wanda ka ji tsoron Allah, abin da kake ba daidai ba ne, ma nasiha wannan abun ka daina shi. To sai ya ƙoƙari ya gyara, kai dai ka fita, amma kaka je ka yaɗa shi, wani yana kaza yana kaza ne. In kana rufa mutane asiri, kai ma Allah zai rufa masa. Wa man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Wanda yake sitirta musulmi, Allah zai sitirta shi a duniya da lahira. Wanda kuma ba zai hana cewa laifin da mutum yake aikatawa na sako wanda zai bayar ga sharri ga al'umma ba. Kamar misali mutum ne an san shi da wani sharri kuma yana mu'amalat da yara ko wasu wanda suke zai iya jan su wannan saɓon, to wannan za a iya faɗa a iyayensu da sauransu don su yi hankali da shi. Wannan ba munafunci ba ne. Fa hattikuhu ko hatta ya'rifuhu nas, a faɗe shi don mutane su ma'ana su hankalta da sharrinsa. Wane yana laifi, yana shiga cikin al'umma kaza, ku hankali da shi, yana aikata laifi kaza, wannan ba laifi ba ne, tunda al'umma laifi ne da zai shafi al'umma. Kaka ce ka rufa masa asiri kuma ya koya sauran al'umma. Laifin da ya shafi shi karan kansa bai shafi al'umma ba. Kamar misali yana shan kayan maye misali a ɓoye, kai kuma aka yi rashin sa'a ka gan shi, to sai kai masa nasiha ya ji tsoron Allah, ko da a ɓoye ne Allah yana ganin sa, idena. Kaga shi ɓuya yake ba wasu yake koya ba, sai ka ɓoye wannan al'amarin, ka gaya kowa. In dai ba wai gani aka yana jan wasu yaran zai koya musu wannan muguwar ɗabi'a, to sai a gaya wa iyayen yaran da al'ummar da suke da faɗa a ji ga wannan yaran don su tsawatar wa 'ya'yansu, kuma su yi ƙoƙarin su hana shi wancan ta hanyar mai nasiha. An zai ji tsoron Allah ya daina, an ba zai iya ba a kame shi, ko ta hanyar hukuma ta yi ma'ana ta ɗau hukunci a kansa. An gane ko? To shine wa qazafil musanat ko wa amarana an na'budu Allah wahdahu. Jafar bin Abi Talib ya ci gaba da cewa ya umarce mu bauta wa Allah shi kadai, la nushriku bihi shay'a, kada mu shirka da shi da komai, kada mu yi tarayya da shi wajen bauta da wani abu. Wa amarana bis salati waz zakati was siyam, sannan ya umarce mu da yin sallah da zakka da azumi. Fa addada alaihi umur al-islam, ya lissafo masa al'amuran musulunci. Shi Ja'far bin Abi Talib ya lissafa wa sarkin Habasha Najashi kaza da kaza da kaza da kaza. Sun maƙala, sannan ya ce fasaddaqanahu, sai muka gaskata shi, mu musulmai inji Ja'far, muka gaskata manzon Allah. Wa amanna bihi, muka imani da shi, wattaba'anahu, muka bi shi, alama da bihi, akan abin da ya zo da shi. Fa abadana Allah wahdahu, sai muka bauta wa Allah shi kadai. Falam nushrik bihi shay'a, ba mu hada shi da komai wajen bauta. Wa harramana ma harrama alaina, ya haramta mana abin da Allah ya haramta akan mu, shi manzo Allah kenan, inji Ja'far. Wa ahalal mana wa ahalalna ma halalana, sannan kuma ya halatta mana abin da ya halatta mana. Fa ada alaina qaumuna fa azzabuna, saboda haka sai mutanen mu suka yi adawa da mu, suka dinga azabtar da mu, inji Ja'far bin Abi Talib. Yace to waɗannan abubuwan da manzo Allah ya kira mu muka yi, to sai mutanen mu suka dinga adawa da mu, suka dinga kama mu, suna azabtar da mu. Saboda haka wafa sai yake cewa wa fatanuna ko addinina, sannan suka fitine mu akan addinin mu, liyarudduna.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Ila ibadatil awthani, domin su mayar da mu zuwa ga bautar gumaka, min ibadatin lahi azza wa jalla, Saɓanin bautar Allah maɗaukin sarki da muke yi. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al-khaba'ith, sannan kuma suna kiran mu akan mu halatta abin da muka kasance muna halatta shi na daga abin da yake datti ko. Falamma qaharuna wa zalamuna, Ja'far yake cewa lokacin da suka fi ƙarfin mu, suka zalunce mu, wa shaqqu alaina, suka kuntata a gare mu, wa halu bainana wa baina dinina, suka shiga tsakaninmu da tsakanin addininmu, sun hana mu gabatar da addini baya da tsangwama da takura da azabtarwa, kuma addininmu ma ba za su bari mu ba. Sai yake cewa kharajna ila baladika, sai muka fito muka taho zuwa garinka ya kai Najashi. Waqtarnaka alaman siwaka, muka zaɓe ka akan wanda yake saɓanin kai. Waragabna ko waragabna fi jawarika ko waragibna fi jawarika, muka yi kwaɗayi a cikin samun kariya daga gare ka ya kai Najashi. Warajauna Allah tuzlam indaka ayyuhal malik, ya ce kuma muka yi kwaɗayin cewa ba za a zalunci kowa a wajenka ba ya kai wannan sarki, muna da wannan tabbaci. Da haka ba mu zaɓi ci kowace ƙasa ba ma sai ƙasarka. Duk Ja'far ne yake gaya musu da ya kirawo shi. Fa qala lahu Najashi, sai Najashi ya ce da shi, hal ma aka mimma ja'a bihi anillahi min shay? Sai ya ce to shin a tare da kai akwai wani abu da ka zo da shi wanda yake daga Allah yake, kamar hujja za ka ba mu? Akwai wata hujja da kake da ita daga Allah? Wannan magana da ka faɗa kana da hujja? Haka ya ce masa. Fa qala lahu Ja'far na'am, sai Ja'far bin Abi Talib ya ce ƙwarai ku akwai hujja. Wa qala lahu Najashi, sai Najashi ya ce faqara'ahu alayya, faqara'ahu alayya, to karanta mun wannan hujja din ya kai Ja'far. Faqara'a alaihi sadran min kaf kaf haya ayyun sad. Saboda haka sai ya karanta masa tun daga farkon suratu Maryam, ya dinga karanta masa, ya dinga karanta masa farko farkon sura din. Fa baka wallahi Najashi, saboda haka Najashi sai ya kuka saboda ayoyin da yake ji ya karanta masa, zuciyarsa ta kare sai fashi da kuka. Hatta akhala, mana akhdala lihiyatahu, har sai da ya jika gemunsa da hawaye, hawaye yana ta kwarara, yana ta kwarara, yana ta kwarara. Wa bakat asafiqatu, haka ma wanda suke masu bauta, rahib kenan, wanda suke masu cike kewaye da Najashi, mutane wanda suke masu bauta ɗin nan, su ma suka yi ta kuka. Hatta akhdalu masahifahum, har sai da suka jika takaddunsu da suke a gabansu, da suka jijjige da hawa. Hina sami'u ma tala alaihim, lokacin da suka ji abin da ya karanta musu na ayoyin Alqur'ani, duk sai zuciya ta kare. Kuma qala Najashi, daga ƙarshe Najashi sai yake cewa inna haza wallahi wallazi ja'a bihi Musa la yakhruju min mishkatin wahidatin. Yace wallahi wannan shine irin abin da Annabi Musa ya zo da shi, kuma sun fito daga abin da yake taskace guda ɗaya. Yawanci mishkat shine abin da ake sanya misba, fitila ko mishkat da aka ce al-misba fi zujaja ko azjajat kana kawkabun ko, to shine mishkat. Ana cewa mishkat al-kuki ko, kun san shi ko, abin da ake sanya fitila ko, da ginin da ake za a yi inda ake sa ci balbal ko. To shine ya ce lalle wannan sun fito daga tsatso, daga asali guda ɗaya ne, irin abin da ka kawo da irin abin da Annabi Musa ya zo da shi duk iri ɗaya ne. In dalaka fa wallahi, sai ya ce in dalaka fa wallahi la aslimuhum ilaikum abada wala akadu. Tunda mutane biyu aka tura da kyaututtuka ko, to sai ya ce wallahi ku tafi, ba zan iya sallama su a gare ku wannan musulman da suka zo ƙasata don su zauna su yi addini, ba zan iya ba wallahi har abada. Ya ce wala akadu, ba zan iya ba, ku tafi, ba zan sallama su ku cutar da su ba, a su zauna a ƙasata su ci gaba da addinin su kamar yadda suka, tunda kun tsangwame su a ƙasar su, to nan zan ba su kariya.
Ba zan yadda a zalunce su ba, ba zan yadda a cuce su ba. A lokacin ta gama ba musulmi ba ne, amma duk da haka bai yadda da zalunci ba. Kuma Allah ya taimaki mulkin sa, da ƙarshe har zo ya karɓi musulunci, ya shiga musulunci, kamar yadda za mu zo na gaba. Lokacin da ya rasu, manzo Allah ya masa salatul ghaib, ya ce wani bawa na ƙwarai ya rasu a ƙasa ta Habasha, shine Najashi. Sai ya fita da sahabbai, aka yi sahu, ya wuce gaba, suka yi sahu sahu a bayan masa sallah, salatul ghaib, wanda baya nan kenan. Mun yi bayani a baya yadda ake wannan sallah. To wannan shine fa abin da ya faru. Wani misali daga cikin misalai da ya shafi sarki daga cikin sarakunan Habasha, Najashi. Wannan da kansa ya ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya ba da shaida, ya yadda saboda abin da aka bashi na hujjoji, wanda ya gamsu, ya yi imani, kuma a lokacin da baya cikin musulunci ba. Ya ce lallai wannan sako ne na gaskiya, annabi ne na gaskiya, abin da ya zo da shi irin abin da Annabi Musa ya zo da shi ne. Kuma ya ce ya ba su kariya su zauna lafiya a ƙasarsa, ba zai cutar da su ba, ba zai bari a cutar da su ba, ba zai bari a zalunce su. To haka abin da ya faru kenan. Wannan da yana ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta shaidar da aka bayar da wanda suke ba musulmai ba. Mun ji na mutanen Rum wancan lokaci, su ma sun ba da shaida, sarkin Rum kenan, da kuma shi sarkin Habasha Najashi a yanzu a yau. Abin da muka karanta, insha Allah za mu zo nan gaba, idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu zo mu yi ahbar, ahadu ahbarul Yahud, ɗaya daga cikin malaman Yahudawa, su ma za su sake ba da shaida akan shi manzo Allah sallallahu. Hadisi ne mai tsawo, shi ma za mu karanta shi kamar yadda muka karanta wani, ya kuma wannan tsawo. Za mu zo mu ji darussuka da ayoyi da suke ciki wanda ya kamata duk musulmi ya yi aiki da waɗannan abubuwa, kuma ya kiyaye, ya ƙara jin girman manzo Allah a zuciyarsa, da kuma koyi da shi, da kiyaye sunnarsa, da kuma karantar da addininsa da abin da manzo Allah ya zo da shi. Za mu dakata nan insha Allah, duba da lokaci, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana mu da ku baki ɗaya. Sannan marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu. A wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, maza da mata baki ɗaya, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mai zamto aljanna baki ɗaya, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan rayuwa da muke ciki, rayuwa mara daɗi, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da tsadar abubuwa, da kuma rashin tsaro da abubuwa da suke faruwa, yau ka ji wannan, gobe ka ji. Allah kai kake da iko, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙe mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka tausaya mana, Allah ka kawo taimako da gare ka. Muna tuba gare ka ya subhanahu wataala. Allah, muna tuba zuwa gare ka, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana, ba dan halin mu ba, saboda kurakuran mu da muke. Allah mun tuba, Allah ka yafe mu, Allah ka mana ɗauki, ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا فوجدت أني خاص.